أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani uba wanda ya kashe wata ‘yarsa. Rania Al-Abbadi wata matashiya ce mai kimanin shekaru 21 a ƙasar Urdun. Ta samu ƙabuli a Jami'atul Balqa, ta shiga wannan jami'a, ta tashi haikan iya gwargwadonta, ta dage sosai tana ta karatu. Sai dai kun san sha'anin jarabawa, jarabawa takan zo da abin mamaki. Wani lokacin mai ƙoƙari sai ya faɗi, daƙiƙi sai ya haye. Musamman idan wannan daƙiƙin mai satar amsa ne, shi kuma mai ƙoƙarin yana dogara ne da iya abin da ya karanta. Kuma wato ɗabi'a ce ta ƙwaƙwalwa, galibi ɗan adam yakan haddace abu sannan kuma ainihin wato ya manta. To wala Allah irin wannan ce ta faru ga wannan baiwar Allah, ta faɗi jarabawa bata sami daraja uliya da ake nema ba. Hakan ne ya harzikar da mahaifinta a inda ya hauta da duka. Makwabta sun shaida cewa ya ɗauki kusan rabin awa yana dukanta, kuma an jiyo kukanta. To sai dai kuma kuskuren da makwabta suka yi, wani mataki suka ɗauka? Kamar yadda jami'an tsaro na ƙasar suka zargi makwabtan da rashin wato ƙoƙarin su ceci wannan yarinya yayin da suka je na dukanta. Wala Allah sun kau da kai ne saboda kasancewar suna ganin kamar duka yake mata na ladabtarwa. To bai gushe ba yana dukanta, da ƙarshe sai ji ta daina motsi. Kamar da kansa ya bayyana cewa bai kashe ta da gangan ba, yayin da jami'an tsaro suke tattaunawa da shi, ya bayyana cewa tsautsayi ne, yana mata duka na ladabtarwa ne. Kuma a lokacin da ya ga ta rasa kanta, ya ga ta suma, ya yi ƙoƙarin ya farfaɗo da ita. Yayin da ya ga bata farfaɗo ba ne aka ya ainihin sa aka kai ta asibiti, kuma da ƙarshe likitoci suka tabbatar da cewa Rania Al-Abbadi Allah Ubangiji ya ɗauke abarsa. To wannan shine abin da ya faru akan wannan matashiya, kuma wannan ita ce musibar da ta faɗawa mahaifin wannan yarinya. Wannan mutuwa ta haifar da kace na ce a garin Urdun, a inda kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Wasu suna cewa a kama wannan mahaifi a kashe kamar yadda ya kashe yarsa, wasu suna cewa ba zai yi uba ya kashe ɗan ɗansa hakan nan ba, a'a, tsautsayi ne kawai ya faɗa musu gaba ɗaya. Khawla Bintul Hassan wata masaniyar tsaro ce wacce ta yi karatu ta kuma samu shaidar karatu a fannin miyagun laifuka. Ta bayyana cewa babu wani dalili da zai sa uba ya kashe ɗansa hakan nan, uba ya kama ɗa ya kashe. Da haka tana ganin cewa abin da ya kai ga uban ya kashe ɗan ba wani abu ne basan zuciya ne. Da haka ita a wajenta duk uban da ya kashe ɗansa kawai a kama shi a kashe. Bari mu saurari wata hira da aka yi da ita game da wannan ƙadiyya.
لا يوجد سبب مقنع في العالم كله بأن يدفع أب
Ba za a taɓa samun wani dalili karɓaɓɓe ba a cikin dukkan faɗin wannan duniyar wanda zai sa uba ya kashe ɗansa. Yanzu mun wayi gari mun kai wani mataki, gidan aure wanda shine guri mafi aminci, mafi lumana, ya wayi gari shine guri mafi ban tsoro, mafi barazana ga mata da 'yan mata har ma da ƙananan yara.
في هاي الجريمة تحديدا لها خصوصية
To dangane da abin da ya shafi wannan laifin da aka aikata, za mu samu cewa makwabta sun jiyo sautin wannan yarinyar tana ihu. Kenan wannan budurwar ta fuskanci azabtarwa, ta fuskanci duka mai lahantawa. To amma abin da makwabta suka yi abu ne da bai kai ga a dora musu alhaki ba, amma tun farko kyautuwa ya a ce sun sanar da inda ya dace su sanar, kamata ya a ce sun buga wa 'yan sanda waya sun sanar da su. Khawla Bintu Hassan kenan, wacce take da shaidar kwarewa akan karatun da ya shafi miyagun laifuka. To amma ta fuskar shari'ar musulunci za mu ga cewa malamai sun yi saɓani game da uban da ya kashe ɗansa. Za mu samu jumhurin malamai sun tafi akan cewa ba za a kashe uba ba idan uba ya kashe ɗansa, domin hakan nan uba ba zai kashe ɗa da gangan ba, sai dai kuskure. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai ainihin wato ko al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Shafi'i. Wannan shine ra'ayinsu. Haka Rabi'atu ibn Abdurrahman, wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imam Malik, irin su haka Mujahid ibn Jabr al-Makki, wannan shine ra'ayinsa. Haka daga cikin sahabbai akwai Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, shi ma na da wannan ra'ayin cewar idan uba ya kashe ɗansa ba za a kashe shi ba. A hujjarsu shine akwai hadisin Ibn Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yunqadul walidu bil walad, ba za a kashe uba ba idan ya kashe Ya kashe ɗansa, ba za a yi masa kisasi ba idan ya kashe ɗansa. Haka akwai wani hadisi da Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi a cikin Musnad daga hanyar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, cewa an zo masa da wani uba haka, wannan uban ya kashe ɗansa. Da Sayyidina Umar ya niyyar a kama shi a kashe tunda ya kashe rai, amma sai Sayyidina Umar ya ce ba dan wata magana da naji daga manzon Allah ba da na sa an kashe ka. Yace naji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuqadu alwalidu idza qatala walada, ba za a kashe uba ba, wato ba za a kashe uba a yi masa kisasi ba idan ya kashe ɗansa. Wannan shine hujjar jumhuri. Wannan kuma hadisi ne wanda yake duk da yake wasu malaman sun yi maganganu akan isnadin hadisin. Za mu samu ala Ali ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah ibn Ja'far al-Madini, malamin Imam al-Bukhari, ya rona na wannan hadisin, bai inganta shi ba. Haka Abu Isa Tirmidhi, Allah ya masu rahama baki ɗaya, shi ma ya raunata hadisin, bai inganta shi ba. Amma jumhurin malamai sun tafi akan hadisin, suna ganin ya inganta. To amma al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra, yana da ra'ayin cewa wanda ya kashe rai, a tasa fatawar, duk uban da ya kashe ɗa za a kashe uban, amma za a duba yayi kisan. Idan da gangan yayi, ya ce idan ya kasance kisa ne na kuskure ba za a kashe shi, amma idan kisa ne na gangan, idan kana ta'ammudan sirfan, wato la ta'wila fihi yuqtal, wato idan kisa ne na ganganci wanda ba zai karɓi tawili ba, a wajen Imamu Malik kawai a ainihin wato kama wannan uba a kashe shi. Da haka Imam Malik yana da ra'ayin cewa mas'ala din fiha tafsil, idan uba ya kashe ɗa da gangan, an tabbatar ganganci ne, to a kashe shi. Amma idan ba ganganci ba ne, wala Allah kisa ne na kuskure ko shubhu amdin ne masalan, to wannan ba za a kashe uba ba a wajen al-Imam Malik alaihi rahmatullah. To haka malamai suka yi saɓani game da wannan mas'ala. To baya ga haka, muna jan kunne, muna nasiha ga iyaye. Mu sani cewa Allah Ubangiji shine ya kaddara ka zo a matsayin uba, ‘'ya'yanka suka zo a matsayin ‘ya'ya. Ubangijin da ya kaddara kai ne ubansu, da ya so tun kan a zo duniya da ya kaddara cewa su ne za su zo a matsayin iyayenka ka zama ‘ya'yansu. Kaga ba zaɓin kanka ba ne. Iyaye su daina amfani da fawa da aka ba su ta iyaye su mai da ‘ya'yansu kamar su suka halicce su, wannan kuskure ne. Wajibi ne ya zama uquba, uqubar da zai waɗa ta zama uquba ce wadda ba za ta kai ga lahanta ɗan ba. Kada uba ya amfani da ƙarfin iko da aka bashi da kuma dogaro da cewa ɗana ne ba na wani ba, ya riƙe wa ɗansa dukan kawo a wannan kuskure ne. To baya ga haka, muna nasiha ga su kansu jami'o'i da sauran makarantu, ya kamata wajibi ne idan an zo jarabawa a duba jarabawa da kyau a tabbatar, sannan kuma a riƙa wa ɗalibai tambaya sauƙaƙƙiya, kada a riƙa kokowa da ɗalibi ya zama da kamar su ake dama sai an ƙure shi. Wannan bidiyo da kuke gani Rania Al-Abbadi ce a lokacin tana raye, a wata tattaunawa da gidan talabijin ɗin Yaumun Jadid ya da ita. An tattauna da ita ne akan muhimmancin abinci, a inda ta yi bayani akan amfanin alkama a cikin gangar jikin ɗan adam. Allah sarki rayuwa! An tattauna da Rania Al-Abbadi a cikin wannan shiri ne a shekara ta 2020 a watan Yuni. Yau gashi an wayi gari babu ita, ta koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala mahaliccinta. Da wannan muke ƙara nasiha ga 'yan uwa ga mu dage da yin ayyukan alkhairi wanda in mun mutu za mu yi dariya a cikin kabarinmu. Mu sani cewa yau aiki ne zalla babu sakamako, amma bayan mutuwa sakamako ne zalla babu aiki, abin da ka aikata shi za a saka maka da shi.
Da kisan kai yakan kama a cikin jama'a, to shikenan kawai. Wa'innan matsalolin da muke gani yanzu, ka duba yadda ake cikin rayuwa, ka duba yadda ake cikin rayuwa, wani irin rayuwa na bala'i. Duk abun da za a yi, raunin imani ya tabbata za a iya yinsa. Babu inda raunin imani bai tabbata gare mu ba. Mafiya yawa dukkanmu yawanci raunin imani ya tabbata gare mu, sai wanda Allah ya kare. Imanin ba tsaye yake irin da ba, yaƙini da Allah ba tsaye yake irin da ba. Me yasa? Saboda sakamakon gaurayuwa da sabo da muke ciki, har ma sabon ya kai ga cewa sabo ne irin na kisan kai. Yanzu abunda muke ciki, kun ɗauka yanzu tsakanin mu da Allah, yanzu gaba ɗaya yanda muke ciki a rayuwa a yau a duniya, yanzu wannan ciwon ne kuke tsammani ya kai mu ga haka? Wannan ciwon ne kai mu ga haka? Wallahi abunda muke ciki a rayuwa a yau a duniya, ba wani COVID-19 shi ya kai mu ga wannan ba, wallahi ba shi bane. Yanzu wannan ciwon shi ya sa Yanda aka kakkange Ka'aba, aka yi gam, ba a dawafi tsawon wannan lokaci ba abu, wannan ciwon ne sa haka? Wannan ciwon ne sa duk duniyan nan ta tsaya? Ba shi ba ne, barnanmu ne, ba wannan ciwon ba ne. Amma zai bayyana, za ku gani insha Allahu ta'ala. Kowa zai gaskata in yana da hankali, ba wannan ciwon ne ya sa aka tsaye da komai ba. Kowa zai bayyana gare mu, zai bayyana. Wani ciwon ne sa aka yi kawai gam aka tsaya haka? Ai da duk mun mutu. To za a gani. Ciwo akwai shi, ya yi ta'adinsa, amma ba shi ne ya sa aka yi wannan tsayuwar ba. Saboda haka za a gani. Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana komai dalla-dalla, zai bayyana komai, zai bayyana komai insha Allahu ta'ala. Amma muna cikin barna na bala'i. Zubar da jini ya yi yawa, kisan kai ya yi yawa, jinin ɗan adam ya zama ba komai ba. Kullum kisan kai, zubar da jini ya yi yawa. Wanda suka haddace Alkurani nawa aka zubar da jininsu? Ga cin mutunci, ga rashin adalci ya yi yawa. To saboda haka waɗannan abubuwa da suke faruwa, dole mu samu kanmu a cikin rayuwa ta tsaya cak. Shi yasa rayuwa ta tsaya, shi yasa rayuwa ta tsaya. Yanzu misali a ce an yadda wasu kasuwanni a je, wasu kasuwanni kar a je. Me dalili? Kasuwar da aka ce aje din saboda ita me? In aka ce waccar kar aje saboda a can ganin cutar aka yi tana zazzaune a gurin, wacce da aka ce aje ba a ga a gurin ba ne yasa aka ce. Wayannan abubuwa mu mai da hankali, mu koma ga Allah, mu gyara aiki da gaske. Malam, zubar da jini yayi yawa, ana kashe bayin Allah yayi yawa, kisan kai yayi yawa, zubar da jini yayi yawa.
Ina roƙon Allah subhanahu wataala da ya raba mu da azal. Wannan shine ƙarshen wannan halka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.